Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa CBN ya ce a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi. INEC ta ce an shawo kan matsalolin da ta fuskanta a zaɓen shugaban ƙasa. Har ila yau za ku ji cewa 'yan uwa da abokan arziki suna ci gaba da alhinin rasuwan tsohon kocin Super Falcons Sama'ila Mabo. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, 'yan cirani 22 sun nutse a hatsarin jirgin ruwa a Madagascar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester United ta ɗauki haramar mayar da Harry Kane. Kanin labaran namu kenan, yanzu kuma domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. A daren jiya Litinin ne gwamna Simon Bako Lalong na jihar Plateau ya kai ziyarar ta'aziyar rasuwan coach Ismail Mabo, tsohon mai horaswa da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Super Falcons, a gidan Salu na Kande da ke Entire Junction a nan cikin garin Jos. A cikin rahoton da wakilinmu Musa Usman Ɗanbaba ya shirya mana, gwamnan ya siffanta marigayin a matsayin tauraro wanda ya haskaka suna da martaba ta jihar Plateau a yayin rayuwar shi. Yana mai cewa jihar Plateau da ma ƙasa baki ɗaya ba za ta taɓa mancewa da irin gudunmawar da ya bayar ba a fagen tallafawa al'umma. Da yake jawabi a madadin iyalai da ahalin marigayi Coach Ismail Mabo, makaman Jos Injiniya Mansur Nakan da kuma kani ga marigayin, ya yaba da ziyarar zuwa da kai da gwamnan ya yi tare da tawagarsa. Kana ya kuma bayyana tasiri da gudunmawar da marigayin ya bayar a fagen samar da haɗin kai da ƙarfafa zaman lafiya. Shugaban karamar hukumar Jos ta Arewa, Honorable Shehu Bala Usman, ya bayyana alhinin shi wato karara bisa wannan babban rashin, inda ya yi addu'ar Allah ya kyautata makwancin shi ya kuma albarkaci baya da abin da ya bari. A safiyar ranar Litinin ne Allah ya amshi rayuwar Ismail Mabo, an kuma gudanar da sallar jana'izar kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar a nan garin Jos, inda hukuma da ma'aikatan tashar rediyo da TV na Unity ke amfani da wannan damar wajen isar da saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan marigayin, kuma da fatan Allah ya kyautata makwancin shi. Babban bankin Najeriya wato CBN a taƙaice ya ce a yanzu al'ummar ƙasa za su iya ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗi na naira 200, 500 da kuma 1000. A wata sanarwar da bankin ya fitar ranar Litinin da daddare, wanda ta samu sa hannun muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na bankin Isa Abdulmumin. Bankin ya ce ya yi hakan ne domin jaddada bin doka irin ta gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Sanarwar ta ce bisa yin biyayya ga halayyar wato girmama shari'a ta gwamnan shugaba Muhammadu Buhari da kuma ayyukan babban bankin Najeriya, an umarci bankunan ajiya da ke aiki a Najeriya su bi umarnin kotun koli na ranar 3 ga watan Maris. Bugu da ƙari, CBN ya wato gana da kwamitin harkokin bankuna, kuma bayan haka ya yi umarni da a ci gaba da amfani da tsofaffi da kuma sabbin takardun kuɗi na naira 200, 500 da kuma 1000 har zuwa 30 da watan Disambar shekarar 2023. Sanarwar da yana zuwa ne jim kaɗan bayan wata takarda da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta wato nesanta shugaba Buhari da umartan babban banki na Najeriya da ya bijirewa umarnin kotu a game da daina amfani da tsaffin kuɗi. A cikin sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasa Garba Shehu ya fitar, ta ce ko kaɗan shugaban ƙasar ba zai umarci wani ɗan cikin CBN ko ministar shari'a wato ko ministar shari'a na ƙasar su ki amfani da umarnin kotu ba.
Hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC a taƙaice ta ce ta gyara dukkan matsalolin da ta fuskanta a yayin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya gabanin zaɓen gwamnonin da za a yi a wato ƙarshen makon nan. Kwamishinan hukumar mai kula da wayar da kan masu zaɓen, Festus Okoye, ne ya bayyana hakan yayin tattaunawarsa da gidan talabijin na Channels a ranar Lahadi. Ya ce INEC ta yi wato ta koyi darussa muhimmai kuma za ta yi amfani da su wajen gyara matsalolin da za su iya fuskanta a zaɓen na wato gwamnoni. Festus ya kuma ce sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen tabbatar da an magance matsalar sashin duba sakamakon zaɓe na shafin hukumar wanda aka fi sani da IREV. Ya ce yanzu haka sashin yada labaran hukumar ya yi shirin kota kwana ko da za a fuskanci ƙalubale yayin ɗora sakamakon zaɓe daga rumfunan zaɓe a shafin. Ko a makon da ya gabata sai da kotun ɗaukaka ƙara ta amincewa hukumar INEC da ta sake sabunta bayanan da ke kan na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS gabanin zaɓen na ƙarshen mako. Sai dai daga bisani INEC ta sanar da ɗage zaɓe zuwa ranar 18 ga watan Maris a maimakon 11 ga watan don samun damar sabunta bayanan. A wani labari kuma, kwamishinan ya ce sama da rumfunan zaɓe 1,700 ne aka ɗora sakamakon zaɓen shugaban ƙasarsu da ma na majalisar tarayya a shafin na INEC. Ya kuma ce saka wato sake sabunta bayanan BVAS ɗin zai kammala ranar Talatar nan a wani ɓangare na ci gaba da shirye-shiryen zaɓen. Fadar shugaban Najeriya ta ce babban bankin ƙasar ba shi da wato wani dalili na ƙin bin umarnin kotun koli kan sabbin takardun kuɗi don wato fakewa da sunan jiran umarnin shugaba Muhammadu Buhari. Mai taimakawa shugaba Buhari kan kafafen yada labarai Garba Shehu ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa, inda ya ce shugaban ƙasar bai umarci Attorney Janar na ƙasa Abubakar Malami da gwamnan CBN Godwin Emefiele su ki martaba umarnin kotu ba da ya wato shafi gwamnati da wasu bangarori. A ranar 3 ga watan Maris ne kotun koli ta bayar da umarnin ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗin har zuwa 31 ga watan Disambar bana. Umarnin kuma ya zo ne bayan da wasu jihohi 16 suka kalubalanci matakin sauya fasalin kuɗin. Jihohi 16 ƙarƙashin jagorancin Kaduna da Kogi da Zamfara sun buƙaci kotun koli ta soke matakin wato gwamnatin bisa dalilin cewa hakan ya jefa 'yan Najeriya cikin kunci da wahala. Kotun ta ƙara da cewa rashin martaba umarnin kotun na ranar 8 ga watan Fabrairu alamu ce ta mulkin kama karya, ta wato bayyana cewa shugabanni wato shugaban ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa a yanda ya baiwa CBN umarnin sake fasalta wato kuɗin ƙasar. Sanarwar dai ta ce shugaban ƙasar wato babban mai mutunta dokoki ne, kuma babu adalci a yanda ake yin sukar shugaban da ya yi wato da yi masa mummunan zato. An misalta tsohon ɗan ƙwallon ƙungiyar Mighty Jets kuma kocin tawagar ƙwallon ƙafan mata ta Najeriya wato Super Falcons Alhaji Ismail Mabo a matsayin wata alama ta haɗin kan 'yan Najeriya. Da safiyar ranar Litinin dai wato dai iyalai da 'yan uwa da abokan arziki da kuma al'umman garin da suka tashi da alhinin rasuwar tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafar matan bayan ya shafe shekaru yana fama da jinya. Coach Mabo ya rasu yana da shekaru 84 a duniya, inda ya bar 'ya'ya uku da jikoki da yawa. A lokacin da tashar Unity FM da TV ta halarci taron jana'izar mamacin, ta samu damar zantawa da wasu daga cikin iyalan Coach Mabo, inda kanin mamacin kuma mai girma makaman Jos, Injiniya Mansur Salu na Kande, ya bayyana cewar rashin ɗan uwan nasu ba ƙaramin gibi zai zama wa al'umma baki ɗaya ba.
Ya rasu ya bari ba. Wanda ya san shi ya san yadda aka yi, daga yadda ka ga mutane kasancewa gibin da ya bari babba ne. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
A A nashi ɓangaren kuwa, Khalifa Habibu Salihu na Kande, wanda shi ma ƙani ne a gurin Coach Mabo, ya bayyana kaduwar shi a madadin ahalin gidan Salihu na Kande, inda ya ƙara da addu'an Allah ya sada shi da manzon tsira.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdar lazim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Alhaji Ismaila dai babban wanmu ne a gidan nan, kuma shine uba a yanzu, tunda mun daɗe da rasa iyayenmu baki ɗaya, don haka a matsayin uba muka ɗauke shi gaba ɗayan mu yaran gidan nan.
Alhaji Anas Ismail Mabo, wato babban ɗan gidan marigayin, ya bayyana cewa mahaifinsu ya yi ƙoƙari wajen basu ilimi da tarbiyya, yana mai cewa shi da 'yan uwan nasu za su ci gaba da wato rashin wannan ɗan uwan nasu babban kocin ƙasar. Wakilin tashar Unity FM da TV Haruna Umar ya rawaito cewa 'yan uwa da abokan arziki daga ɓangaren Kiristoci da Musulmai sun samu halartar jana'izar mamacin, inda suka yi ta koke-koke tare da addu'ar Allah ya gafarta mashi. Shugaban Najeriya mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun yi wata ganawar sirri da wato zababbun 'yan majalisar tarayya na jam'iyyar APC a Abuja, babban birnin ƙasan. Wato ganawar ta zo ne ƙasa da mako ɗaya kafin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha da za a yi ranar 18 ga watan Maris da muke ciki. Ko da yake wato gabanin wannan ganawar an zaci cewa batun zaɓen waɗanda za su shugabanci sabuwar majalisar dokokin ƙasar da za a kafa a watan Yuni ne zai wato kankana a wato ajandar taron. Wasu daga cikin mahalartar taron da BBC ta tattauna da su sun ce zaman ya mayar da hankali ne kan abubuwa biyu, wato taya juna murnan cin zaɓe ganin yadda jam'iyyar ta sha da ƙyar, da kuma duba yadda jam'iyyar za ta yi nasara zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jihohin da za a yi a ƙarshen mako. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, 'yan wato cirani 22 sun nitse a wato hatsarin jirgin ruwa a Madagascar. Sun nitse ne a ƙoƙarin su na wato tsallakawa wajen wato Faransa. Akalla 'yan cirani 22 ne suka mutu bayan jirgin ruwan da suke ciki ya nitse a kusa da wata gaɓar ruwa da ke ƙasar Madagascar a ranar Asabar. Hukumar kula da sufurin jiragen ruwa ta ƙasar, wato APMF a taƙaice, ce dai ta sanar da hakan a ranar Litinin a cikin wata sanarwa. A cewar wato sanarwar, mutum 47 sun yi lodi wuce ka'ida a kan jirgin inda suka doshi garin Mayotte da ke ƙasar Faransa, amma jirgin su ya nutse. Hukumar ta kuma ce hatsarin ya auku ne ranar Asabar, kuma ana ci gaba da aikin ceton wato ragowar mutum biyu da har yanzu ba a ga gawarsu ba. Ya ce 'yan cirani da yawa ne duk shekara suke wato ƙoƙarin shiga Faransa ta garin wanda ke kan iyakar arewa wa arewacin Madagascar da kuma tekun Indiya. Ko a shekarar 2021 ma sama da mutum 6,500 ne aka tsare yayin da suke ƙoƙarin tsallakawa ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda hukumomin Faransa suka tabbatar. Babu dai wato cikakken alƙalama akan ainihin adadin mutanen da suka rasa rayukansu a ƙoƙarinsu na tsallakawa wato ruwan domin shiga nahiyar Turai, musamman daga Afirka. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester United ta ɗauki haramar mayar da Harry Kane, ɗan wasan ɗan Birtaniya mafi tsada a tarihi. Ƙungiyar za ta so raba ɗan wasan mai shekara 29 da Tottenham a ƙarshen wannan kakar wasan. Ɗan wasan gaban Liverpool da Brazil Roberto Firmino na iya koma Amurka domin buga wasannin ƙwallo a wato St. Louis City ta gasar MLS. Dan wasan mai shekara 31 da na wasu ƙungiyoyi da suka nuna sha'awar wato sayansa, sai dai Atletico Madrid ta kasance ƙungiyar da ke kan gaba wajen raba wato Roberto wato Firmino da wato Liverpool da zarar kwantiraginsa ya ƙare a ƙungiyarsa. Haka kuma akwai rahoton da ke cewa wata wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa daga Saudiya ma na son Firmino bayan ya bar Liverpool.
Wannan rahotanni na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen labarin na yau, amma kafin mu yi sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza da ta tace mana labaran, ni Ummu Kursun Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje.